Shinkafa ce an kai ba ta yi ƙasanmu, wani wuri an ka ce musu taba kawai ƙasa suke yi. Mu yi noman da zai kai wa inda wata ƙasa da in an kasa Nijar 20 ba ta yi kashi guda ba, amma ita ke cewa sai na sa ƴan Nijar sun mutu da yunwa. Musan da wannan ƙasa mu babbar ƙasa ce, ko ina kana iya noman shinkafa, kana iya noman hatsi, kana iya noman dawa, kana iya noman masara, kana iya noman sarwan noman da za a amfani da su cikin an saida. Musan da wannan, mu samo incin kanmu wajen abincin da za mu ci, da sai mun kai wani lokaci insha Allah mu kai shi ƙasar waje. Wadda aka ɗauko shinkafa da ƙasar waje ana shigo muna da ita, insha Allah sai mun kai lokacin da mu ma ba dogon lokaci ba ne da rai da Allah, sai mun hidda shinkafa mun kai ma wasu. Da shinkafa sai ranar sallah, ranar sallah ma sai gidan wane da wane. Yanzu shinkafa ina ne ba a ganinta, ko ina ta zama ruwan dare gama duniya. To mu ci gaba da wannan ƙoƙari.
Wannan tamkar jadawalin tsarin tafiyar da aikin kamfanin shinkafa na Riz du Niger kenan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya tsakuro ma 'yan ƙasa 'yan Nijar a cikin wannan jawabi. Tabbas yau da 'yan shekaru 2 kenan da kamfanin na Riz du Niger ke kai ruwa rana domin cimma wannan muhimmin guri da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya sa gaba. Daɗin daɗawa kuma, wannan takaitaccen jawabin tamkar kira ne da kuma jan hankali ga duk ilahirin 'yan Nijar na birni da na ƙauye don su tashi tsaye ga kansu, su duƙufa ga noma domin wadatar da ƙasarmu Nijar da abinci da zummar tabbatar ma ƙasar nan tamu cikakken 'yancin kanta da kanta. To amma 'yan magana kan cewa sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Wannan shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani bai yi ƙasa a gwiwa ba. Bayan dai ya ɗau maganar bunƙasa noma da kuma wadatar da ƙasar mu Nijar da isasshen abinci ya saka ta a sahun gaban tsarin siyasar jagorancin ƙasar nan da ya zo da ita. To sai gashi ya girka tsarin nan na babban gandari wanda a ƙarƙashinsa aka samu sauyi da dama da kuma ci gaba, kama daga kayan aiki irin na zamani da sabbin fasahohi na noma da na sarrafa amfanin gona da kuma tsarin siyasar damawa da kowa da kowa mazamna karkara domin cimma nasarori da dama. Abin da ya ba da dama kenan daga shekarar da ta shuɗe ta bara zauke bana, a cikin 'yan shekaru 2 kenan, shinkafar Riz du Niger ta yawaita ko ina a cikin kasuwannin ƙasar nan, ko ina a cikin gidaje ana amfani da ita a birni da kuma ƙauye. Wannan shi kaɗai ya isa ya nuna cewa cikakken 'yancin ƙasarmu da muke nema shekaru aru-aru, to yau an kama hanya, yau ya so mu samuwa, kuma yau Nijar ta nuna wa duniya cewa idan aka yi niyya akan iya samun cin nasara bi iznillahi. Wannan kuwa nasara ce ta musamman da ƙasarmu Nijar ke ci gaba da samu a ƙarƙashin inuwar shi wannan babban kamfani na ƙasa na Riz du Niger, wanda shugaban ƙasa ya ɗora ma wannan nauyi. Alƙawali ne da kamfanin ya ɗauka, alƙawali ne da shugaban ƙasa ya ɗauka, amana ce ta tsakaninsu, kuma yau ana iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amanar da kamfanin ya ɗauka a gaban shugaban ƙasa yana kan cika wannan amana, yana kan cika wannan alƙawali. Saboda abin ba a ɓoye yake ba, kowa ya shaida, kowa ya gani ƙarara a cikin 'yan shekarun nan 2 kacal kamfanin Riz du Niger ya yi abin alfahari, ya yi abin a zo a gani, ya yi aiki tukuru wanda ke faranta ran mazamna karkara, manoma, 'yan kasuwa da kuma duk ilahirin 'yan Nijar baki ɗaya. Wannan ci gaba dai, kamar yadda kuka sani, ya zo ne daidai da tsarin nan da muke kansa na refondation. Kenan nasarar da mun ka cimma babban makami ce yau gare mu, babbar dama ce muka samu ta cimma gurin da muka sa a gaba, guri na kafa tubalin sabon tarihi a Nijar akan sha'anin noman shinkafa da kuma sarrafa ta don biyan bukatun 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Rassan da shi wannan kamfani na Riz du Niger ya girka a ko'ina a duk faɗin ƙasa, musamman ma reshen nan babban birnin Yamai da reshen Kwalo da reshen Tilaberi, suna ci gaba da aiki tukuru ba dare ba rana. Idan aka misalta, kimanin ton 14,700 ne suka samu suka sussuka a cikin waɗannan shekaru guda biyu. Misalin sakamakon aikin da kamfanin na Riz du Niger ya yi a shekaru 5 da suka shuɗe wanda ba mulkin soja ba. Daga cikin masussukar da shi wannan kamfanin na Riz du Niger yake da su, akwai masussuka ta garin Tula. Ita kaɗai yau tana iya sussuke shinkafa fiye da ton 15,000 a shekara. Wannan kuwa dangance da irin injinonin da ta samu na zamani waɗanda aka haƙa mata a yanzu take gudanar da aiki da su, da kuma ƙwararrun ma'aikatan da aka ɗauka mata. Kamar dai yadda kuke ganin ta wannan masussuka a yanzu, gani ya kori ji in ji Hausawa. Wannan kaɗai ya isa ba da shaida a game da ƙarfin niyyar da magabatan ƙasar nan suka ɗauka ta cimma shi wannan kyakkyawan guri na bunƙasa noman shinkafa a Nijar. Malam Ibrahim Ado, daraktan masussukar shinkafar Riz du Niger a yankin Tilaberi, ya ce aikin da suke yi a yanzu da kuma yadda suke tafiyar da shi a shekarun baya, ya ce wallahi akwai bambanci sosai da sosai idan aka duba. Ya ce a kowace rana fa ana samun ƙaruwar adadin shinkafa da manoma ke kawowa a kamfanin domin a sussuka ta. Ma'aikatanmu kuma tsaye suke tukuru domin cimma wannan guri bisa ga irin yadda gwamnati ta ba da tallafi da kayan aiki da kuma ƙwarin gwiwar da ake samu a kowane lokaci. Ya ce a tsawon shekara ɗaya wannan masussuka ta Tilaberi ta gudanar da aiki ba dare ba rana ba kuma hutu, saboda an karkasa aikin gungu-gungu. Idan wannan gungu ya hau ya sabka, wani shi ma ya hau. Shi yasa ya ce yau idan muka yi raskwana muka auna sakamakon aikin da muka yi a cikin waɗannan shekaru 2 na mulkin soja da kuma duba da shekaru 5 da suka wuce kafin mulkin sojan, ya ce to bambancin ƙararra yake. Ya ce a cikin shekaru 5 ɗin da suka shuɗe kafin juyin mulki, mun sussuka shinkafa ton 15,000 ne kacal a cikin shekara 5. Amma yau a cikin shekara 2 a ƙarƙashin wannan jagoranci na sojoji mun sussuka shinkafa kimanin ton 14,000. Daga nasa ɓangare, Malam Hamadu Fodi shi kuma cewa ya yi masussukar shinkafa ta Kwalo ita ma ta ga bambanci sosai a cikin tsarin aikinta a cikin waɗannan 'yan shekaru guda 2 na mulkin soja. Ya ce a yanzu haka ma mun karkasa ma'aikatanmu a gungu guda biyu, wani ya aikin rana, wani ya aikin dare, ba tsaiko. A kowane lokaci ana gudanar da aikin sussuka shinkafa saboda biyan buƙatar 'yan ƙasa. Wannan bajinta dai ta kamfanin Riz du Niger ba ta taƙaita akan injinonin da kamfanin yake da su ko kuma ma'aikatansa ba. A'a, bajinta ce wacce ta samo asuli daga cikin gonakin shinkafa, inda 'yan ƙasa 'yan Nijar mazansu da mata suka karɓi kiran shugaban ƙasa shugaban jamhuriya babban Janar Abdurrahman Tchiani, sannan suka tashi tsaye suka rungumi noman shinkafa gadan-gadan, kamar misalin yadda kuke gani a nan a karkarar Gaya. Malam Sule Magawata shine daraktan masussukar shinkafar Riz du Niger ta Kirkissoye a nan babban birnin Yamai. Ya ce daga ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023 zauke yanzu, adadin shinkafa wanda suka samu suka sussuka ya kai kimanin ton 11,000, kuma bayan ton 5,000 da suka saba sussukawa a shekaru 5 da suka wuce kafin mulkin soja. Ya ce bambancin ƙarara yake ko a nan, kuma ba a takarda ba ne kawai yake. Bambanci ne wanda ana iya ganinsa a hili a cikin gari ko a kasuwa a ko'ina. Idan ka zo za ka ga shinkafar Riz du Niger ga ta nan birdik, idan kai buƙata za ka sayi a farashi mai rahusa kuma a ci a gida a cikin farha da farin ciki. Akan haka shi yasa hukumomin karkara da hukumomin jiha suka tashi tsaye-tsayen daka domin ci gaba da wayar da kan manoma mazamna karkara da 'yan kasuwa, saboda kowa da kowa ya tashi ya rungumi wannan aiki gadan-gadan domin ceton ƙasarmu Nijar, domin tabbatar ma ƙasarmu Nijar cikakken 'yancinta a ƙarƙashin inuwar wannan kamfani namu na ƙasa na Riz du Niger. Shi dai wannan kamfani daga nasa ɓangare babban daraktansa, kamar yadda kuka sani a kowane lokaci yakan tayar da tawaga domin ratsawa a sassa daban-daban na ƙasar nan, gudanar da rangadi da zagaye don ƙara ƙaimin ma'aikatansa da ƙara ma manoma ƙwarin gwiwa da su da 'yan kasuwa, saboda wannan guri da shugaban ƙasa ya sa gaba ya samu ya tabbata, saboda alƙawalin da aka ɗauka a samu a cika shi. Daraktan na Riz du Niger ya samu ƙwarin gwiwar tafiyar da dukkanin waɗannan ayyukan ne a ƙarƙashin wata dama ta musamman da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da kuma gwamnati suka bashi, Kama daga kayan aiki da kuma manya-manyan injinoni irin na zamani da mangazoji na jibge ita wannan shinkafar da buhuhuwan da ake saka shinkafar kafin a isar da ita a kasuwa da dai sauran abubuwan da ke rikiya a cikin wannan aiki saboda cin nasararsa. A taƙaice dai, yau 'yan Nijar a duk inda suke a faɗin ƙasar nan sun shaida kuma sun gani a ƙas. Shinkafar Riz du Niger shinkafar mu ce mu 'yan ƙasa, shinkafa ce ta zuwa goshinmu, shinkafar mu ce ta fasahar mu, sannan shinkafa ce ta 'yancin kanmu da kanmu. Bayan haka kuma, wannan shinkafa ta Riz du Niger a yau shinkafa ce wacce ta shiga tarihin karantar da duniya cewa dukkanin al'ummar da ta haɗa kanta, ta dogara ga kanta, ta zage ne domin aiki na ceton kanta da kanta, to za ta cimma dukkanin gurin da ta sara masanta. Duk abin da ta sa gaba, to sai ta ga bayan shi. Wannan shine darasin da Nijar ta aika ma duniya. A taƙaice, idan muka duba maganar kishin ƙasa, haɗin kai, aiki, dogaro da kai su ne manya-manyan makamman ci gaban kowace ƙasa, wanda yau mu 'yan Nijar muka rungume su da hannu biyu-biyu a ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnati. Jagoranci wanda ba shakka zai taimaka ma Nijar wajen kafa tarihi na ci gaban ƙasa mai cikakken 'yanci, ci gaban ƙasa a cikin arziki da wadata. Kamfanin Riz du Niger, abin ƙwarai ake maguda. Riz du Niger yau.